Cin apple guda ɗaya kowane rana na rage bukatan ganin likita. Wannan bayanin gaskiya ne? Zan muku bayani akan amfanin apple, sai ku gaya min ko wannan bayanin gaskiya ne. Na ɗaya shine apple baya da shuga da yawa, don haka mai ciwon shuga zai iya amfani da shi kuma ba zai ji tsoro cewa zai ɗaga masa suga ba. Kun sani cewa a 'ya'yan itace akwai wanda suke da suga sosai, dalilin da muke ba da shawara kar a yi amfani da su, amma apple ba ta ciki, don haka za ka iya amfani da apple. Domin tana da fiber, za ka iya amfani da shi, kuma tana da amfani sosai. Na ɗaya, tana da amfani ga lafiyan ciki, ba za ka samu damuwoyi daban-daban na cikinka ba. Banda haka kuma, domin tana da fiber, tana iya koshar da mutum. Muddin mutum yana koshi kuma, za ka gan cewa ba zai iya yawanta cin abinci ba. Kaga yana da amfani ga wanda yake da tsananin kiɓa kuma yana da niyan rage kiɓa. Bincike ya nuna cewa suke amfani da apple, hasarin samun ciwon shuga yana raguwa. Don haka in kai baka da ciwon shuga kuma kana so ka rage hasarin samun ciwon shuga, za ka iya amfani da apple. Hakan nan kuma bincike ya nuna wanda suke amfani da apple, hasarin samun ciwon zuciya yana raguwa. Kaga apple yana da amfani da yawa, don banda fiber ɗin tana da potassium. Potassium kuma tana taimaka gyara BP. Apple kuma tana da isasshen vitamin C wanda yake ƙarfafa garkuwar mai ciwon shuga don ya yaki da cututtuka da yawa. Apple kuma tana da antioxidant da yawa wanda yake yaki da duk abin da zai yi ma jikinka damage. So kun gani maganan nan da aka yi, cin apple ɗaya a rana yana rage bukatan ganin likita, gaskiya ne. So wanne ne za a zaɓa? Ita kore ko ja? Duka za a iya amfani da shi, amma haɗin za ka iya ci guda biyu zuwa uku, gwanda kore, don koren bata da sigan ja ɗin kuma ta fi ja ɗin fiber, amma duk za ka iya amfani da shi. Amma in ja ɗin ne ka gani, kar ka ci ya fi guda ɗaya. Ina da fatan kun gane cewa ku ci apple ku kare kanku.